Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan aji, barkanmu da sake saduwa a cigaban jerin karatuttukan da muka kira New English, kuma wannan shine New English 24. A New English 24 za mu ci gaba da dubi ne akan questions and answers, wato tambayoyi da amsoshinsu B a turanci, wato B kashi na biyu kenan, kamar yadda muka fara a New English 23. To za mu yi hakan ne shi ma a cikin ta hanyar ba da misali, sannan daga bisani a nuna muku yadda za ku yi aikin domin ku turo a sanya muku hannu a cikin aji kafin ranar da za mu shiga aji a yi practical. Are these clean clothes? Ko waɗannan tufafi ne masu tsafta, wato tsaftatattu, wankakku? Yes, these are clean clothes. Eh, waɗannan wankakkun tufafi ne. Ko kuma me? No, those, sorry, yes, those are clean clothes. Waɗancan wankakkun tufafi ne. Ko kuma me? No, those are not clean clothes. A'a, waɗancan ba wankakkun tufafi ba ne. To sai na ce me? Do the rest and send. Ku yi sauran kamar yadda na yi wannan misali na farko, ku turo min cikin aji domin ya zama na duba muku, 'yan aji duk sun gani kafin ranar da za mu shiga aji a practical domin a yi kowa gyare-gyaren da ya kamata a yi. Na farko, are these short pants? Waɗannan gajerun kamfai ne? Two, are these long socks? Waɗannan dogayen safuna ne? Three, are these dirty shoes new? Waɗannan takalman masu dauɗa sababbi ne? Four, is this a new watch? Wannan sabon agogo ne? Five, is this a short skirt? Wannan gajeren skirt ne? Six, is this an old ring? Wannan tsohon zobe ne? To da fatan shi ma kun fahimci wannan New English 24 ɗin. Kafin lesson na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kar giyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.